Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, babban malami a jihar Kano, wato a Sheikh Zubairu Madiga Kano, ya fusata ƙwarai, ya fito ya mai da zazzafan raddi tare da martani zuwa ga wani malamin Shi'a, wanda wannan malamin Shi'a malamin Shi'a ne a shi amma rafidi, irin wa'annan masu mummunar aƙidan nan ta kafirta sahabban manzon Allah da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda wannan malami na Shi'a rafidi wanda ake kiransa da suna Ismail Alfarma Kwarni, mutumin Nijar ne, ya fito ya faɗi wasu munanan maganganu tare da kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ƙarara, ba tare da ƙarara ya fito ya kafirta su, wanda dama su rafidawa na Shi'a haka suke. Shehin malamin ɗariƙar Tijjaniya wato a Sheikh Zubairu Madiga Kano ya mayar da zazzafan martani a kansa, sannan kuma ya ja hankalin al'umma da su guji irin wa'annan mutane 'yan Shi'a da sauransu. Ku kasance tare da mu yanzu don jin yacca shehin malamin ya mayar da martani ta ilimi da gare shi tare da jayin nasiha ga al'umma a game da irin wa'annan mutane.
Sai ka ce me? Wa Umar wa Usman, Allah bai gafarta ma Abubakar da Umar da Usman. Abin da yake tabbace a sajjale a turas ɗinmu, su wayannan sun mutu ne kafirai, kuma muna da adilla akan haka. Kana fahimta? Saboda haka Allah bai yafe musu ba, kuma lokacin da Imamul Hujja salamullahi alaihi ya zo zai tono su, zai ƙona su. Allah bai yafe musu ba, domin duk bata wadda al'umman nan ta yi tun daga jiya har duniya ta tashi, Abubakar da Umar da Usman su ne asali. Kun gane ko ba ku gane ba? Tambaya ka ɗauko, ka kira ruwa, wallahi ya kira ruwa Allah. Ku bari in bada muku. A lokacin da Annabi Musa zai je miƙati, ya bar halifa ko bai bar halifa ba? Ya bar halifa. Amma da ya tafi, wa ya kwaci al'umman Bani Isra'ila a hannun halifan Musa? Mi sunansa? Fa'adallahu Samiri. Samiri yayi mi? Ya batar da mutanen Annabi Musa, suka koma suna bautar me? Gunki. Sunnatullahi allati qad khalat falan tajid li sunnatillahi tabdila. Abin da ya faru a baya shine rangadir humin. Allah ya daga annabin rahama ya daga hannun Imamu Ali yace man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, duk wanda nake shugabansa wannan Ali shugabansa ne. Yace Allah ka so wanda ya so Ali, ka ki wanda ya so, ka ki wanda yake Ali. Allah taimaki wanda ya taimaki Ali, ka yarba wanda ya yarbi Ali. Yace wanda annan ya ida ma wanda baya nan, Allah ya saukan da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Daulayan Imamu Ali, Allah ce a yau na cika muku addini na. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, yace a yau na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku musulunci ya zama me addini. Yace wanda annan ya ida ma wanda baya nan, an ka aka fantsama kowa ya fara. Bin Fikhri labari ya zo masa iska manzon Allah a masallacinsa, ya ce ya Rasulallah, wani labari ya same ni. Ya ce na'am. Ka ce mu ce ba abin bauta sai Allah, mun ka karɓa. Ka ce muna kai je kadan Allah ne, mun karɓa. Ka ce mun sallah mun azumi, mun karɓa. An ce ka daga dancan dan amminka, ka ce bayan ka shi halifa ne. Wannan nadi daga gare ka ko daga Allah? Ya ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wannan nadi ne daga Allah.
Ya so ya kawo shubha, ya juya yana Allah in abin da annabi ya faɗa gaskiya ne ka aiko mini musiba daga sama. Wallahi bai kai taguwansa ba, Allah ya jefe saman kansa da dutse, ya fita a dubaransa, Allah ya saukan da sa'ala sa'ilun bi azabil waqi. Mai roƙo ya yi roƙo ga azaba mai abkuwa lil kafirin, ga duk mai kafirci maulayan Ali. Maganan ba ya karama bace. Waye isa ya warware wannan mubaya shiga aljanna? Abubakar ko ubansa? Wallahi ba su isa ba. Ai wagga da kai hannu da hannu gaban manzan Allah, gaban Jibra'ilu, ka warware ta, ka ɓadda al'umma. Babu wannan. Saboda haka al'umman nan yadda mutanen Bani Isra'ila suka bi Samiri suka barwa Harun, haka wannan al'umman ta bi Abubakar da Umar da Usman ta barwa Imamu Ali. Ya rage wajen mutum ka zaɓa, ka rayu kana mai gani ko ka makance ruwanka. Amma wannan shine addinin Allah. Waɗannan yaudar ku aka yi, aka sa ku biyan su, munafukai ne. Wannan shine abin ku faɗa ma duk duniyar nan gaban kowa za mu iya gani, kuma ko isa ya tabbata mana ba munafukai ba ne, muna jiran sa. Saboda haka wannan shine mawqif din mu akan su. Kuma su suka kawo duk na kashe Imam Hussein da na an ka fara. Su suka sa iyalan gida Annabi suka yi arha a wannan al'umma, har banzaye suka dinga tare su a sahara suna kashewa.
A matsayin cewa shine hujjarka ba shi da alaƙa da wannan hukunci da ka tabbatar. Dan ba mu ji nassi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai da ko daga Allah ko daga manzan Allah ba cewar wayannan mutane kafirai ne kuma Allah ba zai gafarta musu ba, baka kawo nassi ko ɗaya ba. Abinda ka kawo labarin Musa Samiri, sai kai akan kanka sai ka shabbaha shi da abin da ka ce ya faru a cikin wannan al'ummar. Wannan tashbihi ne kai, kamantawa ce kai a cikin kankanka, amma ba da nassi daga Allah ko daga manzan Allah ba. To kamantawarka wannan ba za ka iya mana ilzamansa ba. Abu ne da ya shafe ka kuma ya shafi da kai da ire-irenka. Saboda haka nan wannan mun bar muku abinku, kuma ga mu ga ku, kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ga kiyama gabanmu. Abu na biyu, kamar yadda ka faɗa, ka ce a turasunku da mawƙifinku wa'annan mutane ga matsayinsu. To mun kuma a turasunmu da mawƙifinmu, wanda shine abin da muka gada daga iyayen da suka haife mu da malaman da suka karantar da mu addini kabiran an kabirin, shine cewar abin da Allah ya faɗa a kansu a cikin Alƙur'ani shine mawƙifinmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a gurare daban-daban, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansar allazina taba'uhu fi sa'atil usrati ila akhir al-aya, cewar Allah ya tuba, ma'ana ya karɓi, ya yadda da komowa, wato ya karɓi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi waɗanda suka bi shi na daga muhajirai da Ansarawa, waɗanda suka bi shi a cikin halin tsanani, tun a cikin halin ana fama, ana cikin ƙilla da zilla, ana cikin fama na rashin abu, suka bi manzon Allah. To Allah yana gaya mana ya karɓe su. Har yau ya faɗa a wani gurin, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Wannan dukkansa wato yana Ubangiji yana tabbatar da cewa da labarinsa da ya bayar ƙudisi, cewar ya yadda da bayan Allah nan a yayin da suke wato mu baya a gare ka a ƙarƙashin wannan itaciya. Mun san labari na Allah, nusaha ba ta shigarsa. Bayan da za Allah ya ba da habari na wani abu, sannan kuma a zo a samu wani abu ya nusaha wani labarin. Idan hukunci ne haka tana iya faruwa, wallahi ya hukumu ma yuridu, ya hukunta wani abu yau, gobe ya zo da wani abu a maimakon wannan ɗin. Wannan abu ne wanda yake ma'arufun ma'alumun inda kulle ahadin minna. Saboda haka wannan abu da ka faɗa cewa shine mawƙifinku, baka gaya mana dalilinka daga littafin Allah ko daga sunnar ma'aiki ba. Mu kuma mun gaya maka ga mawƙifinmu, abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani game da su, mu shine mawƙifinmu. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Allah shine wanda ya taimake ka da taimakonsa, ya taimake ka kuma da muminai, wa'annan bayan Allah wanda suka kewaye manzon Allah suka dafa masa cikin isar da saƙon Allah, wanda wa'annan ru'usu ne a cikinsu, Abubakar da Umar da Usmanu. Mun san mawƙifinsu da irin musahamar da suka yi da irin daurin da suka taka a cikin tabbatuwar wannan addini. Saboda haka wannan abubuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa, mu shine mawƙifinmu game da su. Bayan haka nan, abin da ka faɗa na tafsirin aya, wato sunnatullahi lati qad khalat min qablu, ko sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu, ban san wace ce ka jawo ba, walan tajid sunnatullahi tabdila. To ala ayi halin, wannan magana mun san cewar an yi ta a gurare daban-daban, hususan ina tsammanin ko kana maganar wadda ta zo a cikin Ahzabi, tunda ka ce musu munafikai, kuma wannan ta zo a cikin siyaƙin magana akan munafikai, la in lam yantahil munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim Thumma la yujawirunaka fiha illa qalilan mal'unina aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Sai ce sunnatullahi fil ladzina khalu min qabl wa lan tajid sunnatullahi. Ina tsammanin tunda ka ce musu munafikai, wataƙila wannan guri kake zance. To mujawara da manzan Allah, la yujawirunaka fiha illa qalila, mujawara da manzan Allah babu waɗanda Allah ya rabautar da ita, babu waɗanda suka samu sa'adan mujawara da annabi irin waɗannan halifofin da ka kafirta, waɗanda suka yi mujawara da annabi hayyan har Allah ya karɓe shi suna tare da shi, sannan kuma suka yi mujawara da shi ala ragmi anfi mubghidihim, bisa turmuza hancin maƙiyansu, Ubangiji ya haɗa su makotaka a makwanci ɗaya a cikin raudar aljanna. Wal iyazu billahi, me ya kawo kafiri maƙiyin Allah munafiki cikin raudar aljanna? Yaya ta ina kafiri munafiki ha'ini ya samu makotaka da as'adul khalqi a cikin rayuwarsa ta barzahu? Ta ina kafiri maƙiyin Allah ya samu darajtawa da girmamawa daga Allah da al'umman musulmi suke ta zuwa tuna muwajaha da shi, suna gaida shi tare da gaisuwa ga manzon Allah? Wannan wani irin sakamako ne? Sannan shin idan waɗannan suka tabbata kafirai, to yanzu na tambaye ka magana guda ɗaya, wane ne akfaru daga mutumin da ya ha'inci manzon Allah, ya kafircewa Allah, da wanda shi kuma ya ɗauki tsokar manzon Allah ya aura masa ita, wannan kafiri ha'ini? Mun sani abu ne tabbatacce, musajjalan tabbatacce, wanda la gubara alaihi, Sayyidina Ali ya ɗauki ‘yatasa, ‘yar sayyidatuna Fadima, sayyidatu nisa'i ahlil jannati, bad'atu rasulillahi, ita ce sayyida Ummu Kulsumi, ‘yar Fadima, ‘yar aljikar manzon Allah, jinin manzon Allah, ya ɗauke ta ya ba da ita aure ga Sayyiduna Umaru. Ya zauna da ita a matsayin mai ɗakinsa da yadda da izini na mahaifinta Sayyidina Ali. Ta zauna a ɗakinsa yana matsayin kafiri, yana matsayin ha'ini, wanda Allah ya tsarkake su tun fil azal, ya je danna su a cikin dattin kafirci. Sannan kuma ƙarshe dattin nan a ɗauke shi a je a raɓa shi a jikin as'adul halƙi, a ƙaddasul halƙi, a ɗaharul halƙin lahi, a je a raɓa shi ya kwanta ya maƙotaci manzon Allah tsawon muddar shekara dubu da ɗaruruwa, ana gaishe da shi tare da gaisuwar manzon Allah. Wannan ba mu san abin da duk abin da ka kawo wannan bawan Allah ba ka kawo mana dalili ba, ballantana mu munazara da kai. Abu ne ka kawo kitabun ra'asi, kai wa kai tanawulin ayoyin Allah ka aje su inda ka ga dama. Da kowane lalatacce, kowane fajiri ya ga dama zai iya yin wannan abin da kai. Sa'ala sa'ilu bi azabin waƙi lil kafirin, ka ce al kafirin bi menene, bi wilayati Ali da wilayar sayyidina wanda suka kafirce. To wannan cikon da kai wa alqur'ani, da zubo da kai masa, da ciko da kai masa, daga jihar ka ne, ba mu san daga inda ka samo shi ba. Mun san dai lil kafirina, mu kuma a gurin mun san menene kafirai, menene kafirci, menene kafirai. Abin nan da kuka yi shine kafirci na tadlilin ummatu Muhammadin gabaki ɗayanta, wanda ya danganta ummatu Muhammadin, sawadul a azami na ummatu Muhammadin, ya danganta ta zuwa ga cewa gabaki ɗaya ta ɓace, bayan Ubangiji ya yi kiranta da khairu ummatin ukhrijat lin nasi, fiyayyar al'umma a gurin Allah wadda Allah ya tsirar da ita a cikin mutum, ita ce kuma gabaki ɗayanta manzo Allah ya rene ta, ya tarbiyyance ta, ya kawo mata addini, as'adul khalqi a azamul khalqi inda rabi wa akramuhum ladayhi. Ya gama tarbiyyarta kuma yana tafiya ga baki ɗayanta ta yi ridda, ta bar hanya, ta lalace kuma, amma ita ce khairu ummatin ukhrijat lin nasi. Wannan abubuwa sun kasa haɗuwa a gurinmu. Shi yasa muke ganin hatta da soyayyar da kuke wa da'awarta ga Ahlul Baiti, soyayya ce wacce take magashushiya, soyayya ce wacce take wato da akwai ha'inci da tuhuma a cikinta. Saboda su Ahlul Baiti Rasulullah ana son su ne saboda annabi.
Saboda danganan su da manzan Allah, wannan shine soyayyar kawai. Idan ku saboda danganan su da manzan Allah ne ake son su, me ya kawo raba tsakanin Sayyidina Husaini da Sayyidina Hassan? Me ya kawo bambanci? Kullum muke jin Sayyidina Husaini a bakinku, ba ma jin Sayyidina Hassan. Mene inda wannan ya fito nan wannan ya fito? Menene bambanci tsakanin Zainul Abidina alaihi salamu ɗin Sayyidina Husaini da Hassanul Musanna ɗin Sayyidina Hassan Sabiɗin? Menene bambancin su? Mu a gurinmu wa'annan ɗan Juma ne da ɗan Jummai abu ɗaya ne. Yanda Imamul Busiri yake faɗa, kunta tu'wihi ma ilaika kama awat min al-hadd nuqdata haliya'u, da Hassan da Husaini kaman ɗigon ya ne guda biyu. Ƙarya kake yi ka cire wa ya ɗigon ta guda ɗaya ta tabbata a ya. Babu komai, ta tashi ba komai. Saboda haka soyayya ku da Ahlul Baiti magashushiya ce, kuma abu ne na da'awa kawai, babu ba ku tabbatar man da ita ba. Mu ku alhamdulillahi kun taso a cikin al'ummar da jini da tsoka soyayyar Ahlul Baiti ya kafa a cikinta. Balbari ba Ahlul Baiti ba, mai sunan su ma nan ji ake da shi. Duk gidan da aka haifi yan biyu aka sa Hassan da Husaini ba shi da alaka da gidan ma'aiki, suna ne ya ci, amma a cikin daraja yake da karramawa da alfarmantawa suke, saboda soyayyar iyayenmu da shehunanmu da malamanmu da gidan annabi. Ko kuwa da kuka aje gidan manzon Allah ya zama tarihi, da wane da wane da wane da wane da wane mutum 12, laqad dalla man yahsurul imamata fi sanai ashirin, inji Shehu Nabahani, wanda ya taƙaice imama shugabanci a cikin gidan manzon Allah kan mutum 12, wannan ya bata ya bar hanya. Shine matsayin mu, ya bata ya bar hanya. Imamai a gidan manzon Allah sun fi ƙarfin ka lissafa su, mu ɗaharai tsarkaka wanda muke ƙaunarsu muke ciwon san su. Allah ya ƙara musu yadda, ya ƙara musu aminci, ya ƙara musu kusanci da kakan. Saboda haka wannan abubuwa da ka kawo, da labarin Gadir Kham, da labarin wannan hadisi man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, malamanmu ne suka ruwaito mana shi, suka koya mana shi, muka kuma kiyaye da shi, kuma muka san matsayinsa da inda aka faɗe shi. Yawa abu ne magana ce ta gida, amma anta ya ji a faru fasha ba ta halki wa huluki, wa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, wanda duk nake mai gidansa Aliyu mai gidansa ne. Wannan wata daraja ce. Sannan khilafa da kace manzo Allah ya naɗe kamar yadda Annabi Musa ya naɗa Annabi Haruna, khilafa ce muƙayyada ta iya bakin rayuwarsa. Tashbihin naka bai haɗu ba, kiyasin naka bai haɗu ba, domin shi Annabi Haruna bai rayu a bayan Annabi Musa ba, shekara ɗaya sai dai shekara da wafati sannan Annabi Musa ya rasu. Saboda haka wato wakilci ne ya bashi muƙayyadi na jagorancin al'ummarsa iya lokacin tafiyarsa miƙati, kamar yadda manzo Allah ya bai wa Sayyiduna Aliyu karramallahu wajhahu alaihi salamu ya bashi wakilcin al'ummarsa lokacin da ya fita Tabuka, kamar yadda ya bashi wakilcinsa wajen ilani da bara'a, ya kuma aiwatar da aikinsa. Amma maganar halifanci cewar ba mai haƙƙin halifanci a cikin al'umma a bayan manzo Allah sai Sayyiduna Ali ibn Abi Talibin, wannan abu ne da kuka ƙaga, kuka ƙirƙira, kuka san, kuka cusa shi a cikin addini, wanda mu ma addinin nan gadarsa muka yi kabiran an kabiran. Da ka ce aka ruɗe mu, aka ruɗe ku dai, bawan Allah, aka ruɗe ku dai, ba aka ruɗe mu ba. Domin kai idan muka tambaye ka a gurin wa ka samu wannan karatun, sai dai ka ba mu labarin gantalin da kai a duniya. Amma mu kuwa malamanmu ne da shehunanmu wanda suka karɓa daga malamansu daga shehunansu, daga nan har zuwa isnadi ya sadu da manzon Allah, a nan muka ciri iliminmu. Yawa, a nan muka ciri iliminmu. Kuma mu kullum muna faɗa, gidan manzon Allah, Allah ya ɗaukaka shi, ya martaba shi, ya tsarkake shi. Amma fa addini na Allah ne tabaraka wa ta'ala, addini na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah ya fi ƙarfin kai masa iyaka a cikin gidan annabi. Ubangiji ya fi ƙarfin haka. Ya ko manzon Allah ya fi ƙarfin kai masa iyaka a cikin gidansa. Yawwa, Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Mun san khususiya da maziya da abin da Allah ya wa Ahlul Baiti, kaman yanda ya khususiya ga maziya ga wasu wanda ba Ahlul Baiti ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda kake faɗa Abubakar Siddiqu, Allah ya keɓance shi da murafaqar manzon Allah safaran wa hadaran fi jami'i mashahidihi min awwal amri ila akhirih. Shi ya shiga cikin kogo tare da manzon Allah suka fake, ba wani tare da su sai suna cikin ma'iyya ta Allah, irin ma'iyyar da Allah yake da manzon Allah. Wannan ma'iyyar yayi da Sayyidina Abubakar ya zama shine na ukun su. Dan kakkace mun ai ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'un, kace ai ma'iyya wannan ta, a'a, irin ma'iyyarsa da annabi hasa ita aka yi wa Abubakar a cikin kogo. Kana ina lokacin? Ka ambaci zagi ga Abubakar a ciki, ka ce ko ubansa ko waye da sauran wannan wani dukul arazilal aura'u, furuci ne irin naku. Dan zagi addininku ne, tsinuwa addininku ne, saboda hakan nan addinin ka kai wanda mu ko muke fata Ubangiji ya tsarkake mu ga barin wannan. Dan haka nan duk wanda ya ji ya sani, yawa ya sani cewar addinin Allah manzon Allah ne zo da shi, kuma ya zo da al'ummarsa ne. Hususiya da maza na Ahlul Bait babu wani mahalukin da zai zo ya gaya mana nan, mun san shi, ba ma buƙatar karatunka ko kankani, ba ma buƙatar turasinka, muna da namu. Saboda haka alhamdulillahi rabbil alamina, Allah ya shiryace mu ya ɗora mu kan daidai, duk abin da zai kai mu ga zamiya Allah ya shiga tsakaninmu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Babban malamin addinin Musulunci na garin Kano kenan, wato a Sheikh Zubairu Madigawa Kano kenan, a yayin da ya fito ya mai da martani tare da raddi zuwa ga wannan baƙin ɗan shi'an Rafidi mara mutunci da ya ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce Shehu Zubairu ya mayar da masa da martani na ilimi tare da jan hankalin mutane akan ire-iren wa'annan mutanen. To Allah ya tsare mu daga irin sharrin wa'annan miyagun mutane da suke cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da zaumowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.